Jubairu ibn Mut'im sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Jubair ibn Mut'im ibn Adi ibn Naufal ibn Abd Manaf ibn Qusay, dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ta wurin kakanninsu, kuma dan wato goggon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yanda muke ce kuɗi tara ko abokin wasa kenan. Ana ce masa Abu Muhammad. A'a, wancan wanda na ce dan goggon Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Salama ne, ba shi Jubair ba. Jubair ibn Mut'im dai ba Quraishi ne, sun haɗa kakanni da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mahaifiyarsa ita ce Ummu Jamil, wancan shi mahaifiyarsa sunanta Barra, ita ce wato ‘yar uwar mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Jubair ibn Mut'im yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka yi fice wajen sanin dangantaka da ƙabilun Larabawa. Abubakar ne kawai yake gaba da shi. Abubakar ana jinjina masa wajen sanin, kasan wasu Allah ya musu baiwa, wane ɗan jikan wane, wane suna dangi da wane wane, sai rasa ta ina ya haddace wannan baiwa ce Allah yake ba wanda ya ga dama. To shi Abubakar ya yi fice akan wato dangogin Larabawa da ƙabilunsu, ta yadda yana ganin wannan zai iya gane iya kakanninsa sun kare a wuri kaza, mutanen wuri kaza ne, irinsu akwai a kaza, akwai a kaza. Daga kaga mutum ya ce maka kai ba kai ne jikan wane ba, an fahimta? Yawa, to shi ma Jubairu ibn Mut'im yana cikin masu wannan baiwar. Na taɓa haɗuwa da wani dattijo wanda wannan ba zan manta ba. Na je wani ɗaurin aure a can wani ƙauye cikin lungu. Ana cikin mutane su ga wani mutum a can yana zaune a ƙarƙashin bishiya a inuwa shi kaɗai, yana ciwon ƙafa ne, bai shigo cikin mutane ba. Sai na je a raina barin je gaida dattijon nan. Da je na same shi tsoho ne, ya ɗaga kai ya kalle ni, na ɗan yi masa alheri, shine sai ya kalle ni, sai ya murmushi, sai ya ce kai, yadda ce wannan saje na malam gani ne. Ya faɗi kakan mahaifina. Wallahi ya ce wannan saje na malam gani ne, shi yadda ka ganka naka malam gani da yake. Na ce masa ka san shi ne? Sai ya ce haba, sai ya fara ɗebo mun tarihi. Mahaifina da kakana duk suna ban labari sosai na abubuwan mamaki akan wancan malam ganin. Ɗaya daga cikin abinsa shine Allah ya masa baiwa akan firasa. Firasa ita ce baiwa ta iya tsinkayo wani abu ka faɗa, kuma da yardar Allah sai ka ga abun ya faru. Ya faɗi abubuwa da yawa. To daga ciki shine shi wannan ɗinsa yake ce mun, kaga waccan bishiyar kuka, a wurin ne kura ta zo za ta kama akuya, ba kowa sai mamanmu mahaifiyata. Sai ta zo za ta kori kuran, sai kuran ya je tunkuɗe ta, sai ta karye a ƙafa. Sai kuran kuma ta kama akuyan sai ta tafi. Ya ce to sai aka ja ka gaya wa malam gani. Sai malam gani ya taho wurin, ya zo ya gaishe ta, sai ya nafila, sai addu'a, sai ya ce gobe war haka ku jira kuran nan za ta zo nan. Kuma wallahi ya ce haka aka yi. Ya ce in ta zo kurama abin da ta yi wa uwarku, amma kar ku kashe ta. Aka fito da uwar, ya kama kafar, ya shafa, ya mata addu'a, sai ta tashi. Ya ce bayan gobe kawai in Allah kai mu ki fara takawa, kuma ya ce haka aka yi. Daga baya suka zo suka zauna, suka ja suka ɗauki sanduna, kuma wallahi sai ga kuran nan ta zo. Ya ce suka yi mata duka, suka karya mata kafa, suka bar ta ta tafi. Wannan ni ba ni na tambaye shi ba, shi ya ban da kansa. Allah ya ji kansu da gafara. Kamar tatsuniya ko? Jubairu ibn Mut'im suka ce bai musulunta da wuri ba, wasu sun ce ya musulunta bayan yaƙin Khaibar, wasu suka ce a lokacin Fathu Makka. Amma dai ya tabbata cewa lallai bai musulunta da wuri ba, domin shi ne wanda lokacin bayan an yi yaƙin Badar da aka kakkama Usara Badar, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara shi akan yayi alfarma ya sassaki yan uwansu Qurayshawa. Shi aka turo saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani mutunci tsakaninsa da shi da gidansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zan maka wannan alfarman ba kai, ya ce amma inda babanka ne yake da rai ya zo, in ya ce in sake duk mutanen nan zan sake su, amma kai ba za ka ci wannan alfarman ba. To shine yake cewa Yadda Alkur'ani yake tsara, yake ratsa zuciya ko da kai ba mumini ba ne. Ya ce na zo akan zan gan shi, sai na ji shi yana sallah, sai na jira shi, na ji shi yana karanta wata aya a lokacin ban santa ba, yana karanta am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Yace ina jin yana karanta wannan aya, ka da kalbi an yatir, sai na ji kamar zuciyata za ta fito waje da kanta ta furka zuwa sama. Da haka dai Jubairu ibn Mut'im shine wannan, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare shi. Ya rasu shekara ta 58 ko 59 a zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan.